أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin mu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 8 ga watan Ramadana, shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 9 ga watan 4, 2020 da wato biyu. Muna cikin Suratul Mumtahana, ko? Za mu tashi akan aya ta 10 daidai, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allahu jallat qudratuhu yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo muku, muhajiratin, a halin suna masu hijira, famtahinuhunna, to ku jarraba su. Ku jarraba su ku ga cewa imanin ne ya kawo su ko leken asiri ne, ko kuma wani miji ne ya yi hijira suna so su zo su aure shi, ko kuma dai wani kasuwancinsu ne, ko kuma dai faɗa ne da suka yi da mazajensu mushrikai suka gudu wajen ku musulmai. Famtahinuhun, wannan da shi aka kira sunan surar Suratul Mumtahana. Wannan ya faru ne lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya tsakanin muminai da mushrikai. Aka yi rubutun yarjejeniya. Yarjejeniyar ba ta yi wa musulmai daɗi ba, amma haka aka yadda domin hikimar Allah a ciki. Domin a ciki duk lokacin da mumini, wato mutum daga cikin mushrikai ya musulunta ya gudu wajen masu imani, to musulmai za su mai da shi wajen kafirai. Amma kuma in daga cikin musulmai ne mutum ko ya yi ridda ya gudu ya zo wajen mushrikai, to mushrikai ba za su mayar da shi ba. Wannan shine yarjejeniyar. To ana rubuta wannan sulhun, sai ga wasu mata sun zo. Suna zuwa, daga ciki ma farkon matar da ta zo ake ce da ita Sa'ida bintul Harith al-Aslamiyya. Tana zuwa an gama rubutun kenan, takardar ma bai bushe ba. Suka ce, to ga ta nan daga cikinmu take yanzu ta zo maka, to ka fara mayar mana da ita. To amma Allah ya sa a yarjejeniyan an yi shi ne akan maza banda mata.
Mata ba za a mayar da su wajen mushrikai ba, amma su musulmai maza za a mayar da su. To wasu suna kuka suna cewa ya za a mayar da su wajen mushrikai? Annabi ya ce wannan shine yarjejeniyar da muka yi kuma ba za mu saba ba. To haka wasu ma suka yi tawaye, mushrikan suna tafiya da su, suka kashe wasu daga ciki, suka yi group. Ƙarshe su mushrikan ne ma suka nemi a yi sulhu, don hikimar da Allah ya sa wato aka yi wannan sulhu. To a nan Allah maɗaukake ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza ja'akumul mu'minat, idan mata mu'minai suka zo muku, muhajiratin suna masu hijira, sun yi imani sun bar garin kafirci da kafirai suna gudu zuwa garin imani, famtahinuhunna, to ku jarraba su, ku duba ku gani shin imani ne ya kawo su ko wani abu na duniya ne. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka gane cewa su mu'minai ne, wannan fi ma yazharu lakum ne, domin hakikanin lamari ba za ku iya ku sani ba, amma irin tambayoyin da kuka yi, yanayin da kuka lura, kun gane cewa eh da gaske suke yi, amma na ɓoye yana ga Allah. Allah ya ce to idan kuka gane cewa su masu imani ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, kada ku mai da su wajen kafirai. In namiji ne za a mai da shi, amma mace ba za a mai da ita ba. Me yasa Allah maɗaukaki ya hana a mai da su wajen kafirai? Yace lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahun. Su matan nan ba su halatta ga mushrikai, su mushrikai mazan ma ba su halatta ga matan. Wannan ya nuna kenan babu addini bai yadda a ɗaura aure tsakanin mumini da mushriki ba. Wannan musulmi ne, wannan mushriki ne, babu aure tsakaninsu. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu ba, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi. Ba a yadda a daura aure tsakanin musulmi da mushriki ba. Qadiyya na ahlul kitab qadiyya ce khassa, qadiyya ce khassa. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna. Wannan auren ahlul kitab tare da su mushrikai ne, Allah ya sani. Wannan qadiyya su khassa ce, ana magana ne akan mushrikai wayanda ba ahlul kitab ba. Allah ya ce fa in alimtumuhunna mu'minati, idan kuka san su mu'mine ne, kada ku mai da su wajen kafirai saboda babu halacci tsakaninsu. To ya za a yi? Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka ciyar. Su wane ne su mushrikan? Mace ce mushrika a Makka, ta yi imani, ta gudu ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi ya jarraba ta, in ya gane alama tana da imani to ya riƙe ta. To mijinta da ya kashe kuɗi ya aure ta fa, sai Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu. Su mazajen su din da kuka riƙe matan su da suka zo, ka duba adalcin musulunci, ku ba su abin da suka ciyar na sadakin auren mata. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su daga abin da kuke da shi cikin abin da suka ciyar. Allah ce wala junaha alaikum, ko babu laihi a gare ku ya ku al'ummar musulunci, an tankihuhunna, ku auri matan nan da suka hijira, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin su. Shi mijin da ta gudu daga gare shi za ku ba shi hakkinsa, sannan ta zauna. Idan ta istibra'i shikenan, sai kuma wani musulmi ya tashi aure ta akan wani sabon sadaki da zai bayar. Amma da ta zo ta musulunta, kamun ta istibra'i, idan wancan mijinta ya musulunta ya zo, to matar shine huwa ahaqqu biha, shi yafi cancanta da matarsa, ba kuma tare da an yi akadi sabo ba. A wancan akadin za a zauna. Na'am. Babu zancen istibra'i a tun da ya musulunta ya zo. Istibra'i ta a tabbatar ba ta da ciki, ba idda za ta yi kamar wacce aka saka jini uku ba, za ta yi istibra'i ne. Duk da akwai malaman da suka tafi istibra'in ma ana yin jini uku, amma jini ɗaya ma istibra'i ya wadatar. A tabbatar cewa ba ta da ciki, shikenan wani ya yi gaba da ita.
Allah madaukake ce, wala tumsiku bi isamil kawafiri, da dai kada ku riƙe da isam, jam'u ne na isma, ma'ana a ɗaura auren kafirai. Kafirai sun ɗaura aure da su suna zaune, kawai mace da ta zo shikenan ta zama matarka. A'a, ko a yaƙin musulunci kenan fa. A yaƙin musulunci idan aka zo mata suka bar wato garinsu suka zo, gashi nan akwai faɗa tsakaninku, ga hanyar da za ku bi. Amma idan aka yi yaƙi ne aka kai musu farmaki aka kama su, to sun zama ribantattun yaƙi, mazansu bayi ne, matansu ma bayi ne. Ya saura ga shugaba abin da ya kamata a yi. Za a raba su ne ga waɗanda suka halarci yaƙi, kowa ya samu bawa ko baiwa, ko kuma a raba musu gwargwadon dai abin da shari'a ta ce. To amma ba a yadda idan mace ta dawo cikin musulunci da musulmai daga hannun kafirai a riƙe ta da igiyar wancan mijin. A'a, wala tumsiku bi isamil kawafir. Sannan kuma a nan wala tumsiku bi isamil kawafiri, ta yi kuma ku musulmai a cikinku akwai matan da za su yi ridda su je wajen mushrikai ɗin. To kuma ba a yadda ku riƙe igiyan ba, in dai sun yadda sun zaɓi kafirci suka tafi, ku ƙyale su. Me ya kamata ku yi? Abin da za ku yi shine was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. Kai musulmi ka auri mace musulma sai ta yi ridda ta je wajen mushrikai, to za ka je ne ka ce to a baka abin da ka kashe. Was'alu ma anfaqtum, abin da ka bayar wajen aurenta a baka, ba ka buƙatar ta tunda ta zabi kafirci. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma su tambayi abin da suka ciyar. In daga cikin su ne wata ta musulunta ta dawo, to kada zai ce matata ne, a'a, ya zai ce to ku bani abin da na kashe. Kowa ya tambayi haƙƙinsa. Allah ya ce zalikum, wannan bayani kamar yadda aka shar'anta muku, ku baiwa mazajen mushrikai sadakin matansu da suka musulunta, kuma mushrikai maza su ba ku sadakin matanku da suka yi ridda. Kowa a bashi haƙƙinsa ɗin nan. Hukumullah, hukuncin Allah ne, ya hukumu bainakum, yake hukunci tsakaninku. Wallahu alimun, Allah shi masani ne, hakimun, kuma mai hikima ne cikin abin da ke gudanarwa. Ka duba irin wato shimfiɗa na addinin musulunci da iya zamantakewa, kuma da yadda addinin musulunci yana mutunta aure. Ba a aure a lokaci guda. Duk zafinka in za ka yi aure kar ka yi gaggawa, balle ma in baka san matan nan daga ina ta fito ba, balle ma in a ƙarƙashin wani take, ko da ta yi ridda in tana da ciki, in yayi ridda mijin in tana da ciki fa, cikin ai ba naka ba ne, dole ka bari ta haihu sannan a san wani mataki za a ɗauka. To ire-iren waɗannan hukunce da su ne addinin musulunci ya rinjayi daular kafirci. Kaga an yi adalci, kuma adalci da shi ake shugabantar al'umma a ko'ina. Allah ya ba mu shugabanni adalai. Allah maɗaukaki ce wa in fatakum shay'un ko? Wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, ko al'ummar musulmai idan wani abu ya kubce muku, fatakum shay'un, wani abu ya kubce muku, ya tsere muku, min azwajikum, daga matanku, ila al-kuffari, zuwa ga kafirai. Ku musulmai ne, su kafirai ne, kuna yaƙi, matanku suka yi ridda suka gudu wajensu. Fa'aqabtum, sai kuka yi farmaki, kuka yi nasara a kansu. Aqabtum ma'ana kuka je yaƙi kuka yi nasara a kansu, shine aqabtum. To me ya kamata ku yi? Fa'atul ladina zahabat azwajuhum mithla ma anfaqu ko? To idan aka yi haka, to ku baiwa wa'annan da matansu suka tafi cikin ku gurgudun abin da suka ciyar. A wancan na farkon ba wai an yi gumurzu ba ne, ga daular musulunci ga garin kafirci. Idan kafira ta musulunta ta zo wajen musulmai, to mijinta abin da zai yi shine ku bani abin da na kashe. Idan musulma ta ridda ta je garin kafirci, abin da mijinta zai yi ya ce to ku bani abin da na kashe na aurenta Ku riƙe ta tunda tana kafirci. To idan matar musulmai ko matan musulmai suka tafi garin kafirai, sai kuma yaƙi ya shiga, ko dama ana kan yaƙin, sai musulman suka je suka kai farmaki, suka yi nasara akan mushrikai, suka samu ganima. To me za a yi yanzu? Ba ɗaiɗaikun mutane za a tambaya ba. Ko da kuka yi nasara akan wa'ancan mushrikan, kuka samu ganima, ku bai wa musulman da suka rasa mazajensu ɗin, suka rasa matansu ɗin nan, ku ba su daga cikin ganima. Ina fatan fahimta. Fa'aqabtum, kuka yi yaƙi a kansu, kuka yi nasara, fa'atul ladina dhahabat azwajuhum, ku baiwa waɗanda matansu sun suka tafi ɗin nan, mithla ma anfaqu, irin abin da suka ciyar na sadaki. Anan kenan kowa ya zauna lafiya kenan. Allah madaukake ce, wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah wanda shi kuka yi imani da shi, domin imaninku ya cancanta ya wajabta muku bin umarninsa subhanahu wa ta'ala da hanin abin da ya hana. Na'am.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك، إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا، على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن، ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Anan kuma Allah madaukake yana kiran manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah kenan. Allah bai taba kiransa da sunansa ba, ko ya ayyuhar rasulu ko ya ayyuhan nabiyyu. In ka ji sunan shi to labari ake bayarwa, amma ba shi ake magana da shi ba. Idza ja'aka almu'minatu, idan mata mu'minai suka zo maka, yubayi'naka, akan za su yi maka mubaya'a. Mubaya'a shine ba da gaskiya akan musulunci da rashin warware alkawarin addini. Wannan ya sauka ne a lokacin wato budin Makka. A lokacin budin Makka, waɗanda suke zuwa suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, to ga irin ka'idar da za a yi mubaya'a. Ba kawai mutum zai zo ce na yi mubaya'a shikenan ba, a'a. Idan mata da suka yi imani za su zo su yi maka mubaya'a, yubayi'naka, na farko shine ala an la yushrikna billahi shay'a, ba za su yi wa Allah shirka na komai ba, min al-ashiya'i ka'inan man kana, kowane irin abu, min hajarin aw shajarin aw malakin aw insin aw jinnin. A'a, dutse ne, itace ne, mala'ika ne, aljani ne, mutum ne, ba za su yi wa Allah tarayya ba shay'an, zahiran shirka a bayyane ne, aw khafiyyan ko a ɓoye ne. Wannan ka'ida ce ta duk mace musulma tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ai tashin kiyama, idan nan su da zama mumina, ga ka'idar mubaya. Ala Allah shirka billahi shay'a, ba za ki yi wa Allah shirka na komai ba, shay'an, ba camfin wata rana, ba camfin mazaje, ba camfin wasu malamai, ba camfi. Bayan wannan camfi ma'aje tukun, babu sihiri, ba zuwa gun boka, ba zuwa malam ka samun raka'a ka duba akwai alkhairi ko ba alkhairi, shirme ne, ba wanda yake gani, ƙarya ce, ba a gani. Inda ana gani, Annabi ya gaya mana yadda za a gani, da sahabbai sun gaya mana yadda za a gani. Annabi ya ce idan kana ka sa lamari a gaba, ka bai wa Allah zaɓi, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'ar istikhara, shikenan ka gama.
Annabi bai ce ka kwanta ka gani ba. Kai mai buƙata ma ba a ce za ka gani ba, balle wani wai sana'arsa ne ya duba ya gaya maka alkhairi da sharri. Yanzu don Allah na zo na ce ina so ka duba mun wannan matar, akwai alkhairi in aure ta ko babu alkhairi? Inda a ce za a gani faradan. Da ya duba, ashe matan nan hamshakiyar mai kuɗi ce, za ta yi benaye a Makka, za ta yi waye, za ta yi waye, za ta yi waye. Da wani tsumman shi mai warin nan zai yadda ya zauna ni ya ce mun ka je ka aura? Sai dai shi zai je ya ce bari shi ma ya rana. Ko kuwa? Ba abin da yake gani. Da yawa fa wallahi bacci suke yi. Za su ce maka wai za su sa a raka su gani, su yi ta minsharinsu. Gobe in ka zo kuma su ce maka wai sun gani. Ba abin da ake gani. To mace mai imani da Allah da manzo, ala an la yushrikna billahi shay'a, ba ta je gun boka ba, ba ta je gun mai duba ba, ba ta je gun mai sihiri ba. Kai, inda jirgi ne za a shiga da yawa za a zubar. Wajen neman aure, neman aurar da ya, neman mallakan miji, neman hana miji ya ƙara aure, koran kishiya daga gida, a sa miji ya kyamaci kishiya, ya kyamaci 'ya'yan da ba ke kika haifa ba. Yau 'ya'ya suna wa ubanninsu sihiri. Ɗa wai zai yi wa ubansa sihiri ya mallaki uban. Suna yi, ba ɓoye ba ne. Ya mallaki uban, dukiya uba ne da dukiya, amma yana abin da yake so, sauran 'ya'ya ba su iya su yi magana ba. Abokan uban ba su iya su yi magana ba. Sai abin da ɗan nan ya faɗa kamar wahayi, ya sihirce uban. Ko kuma yaron gida ya sihirce mai gidansa. Akwai wanda ya zauna a gabana akan irin wannan. Shine da dukiya fa, ya ce, "Kani, zo mu zauna ka ci arziki." Kanin ya sihirce shi, yaya ya kasa zama a shagonsa. Dukiyarsa ce. Akwai wanda suke sihirce mutane da taimakon mata, wasu ma matan ne suke yi. Na ji wannan yana wa'azi yana faɗa, Abdallah Gadon Kaya, ya ce shi uban ne ma ya zo yake cewa wato matarsa da 'ya'yansa suka hadu suka yi masa sihiri. Ka duba, wai tunda ba ku kaɗai ba ne 'ya'yansa, akwai wasu 'ya'yansa, ku yi ƙoƙari ku mallaki dukiyar. Yanzu duk sihiri shine kasuwansa yake ci. To mumina gashi nan ka'ida, in mace ta zo mai imani, ala an la yushrikna billahi shay'a, ba binne binne, ba kwashe kwashe, ba cirewa daga farcen miji ko gashin miji, ko a sa masa a cikin miya, ko a wanke masa allo a zuba a cikin abin nan ruwan da za a dafa abinci don dai kar ya gane, ba ɓoye wani rigansa a kai wa malam ya yi tsubo a ciki. Ala an la yushrikna billahi shay'a. Ba ki wa kishiya ba, ba ki wa 'ya'yan kishiya ba, ko don ke ki yi farin jini ki mallake shi ba ki ba, duk haramun ne. Wai a sihiri na rabawa ne ba kyau, na haɗawa, wallahi na haɗawa ma haramun ne. Mutum in yana so ya roki Allah ya bashi farin jini, kuma ya yi abin da zai samu farin jini a wajen matarsa ko a wajen mijinta. Ai hanyar farin jini yana nan. In kai miji ne kake son ka samu farin jini a wajen matarka, in gaya maka? Na farko, ka yi haƙuri. Ka san akwai zafi. Ta yi maka, ka ɗauka ba ta yi ba. Ka san cewa Allah ne ya sa ta a hannunka. Kar ka zama yawan magana. In ka yi fishi, kallon ka ma ya zama wa'azi ne. Kuma in ka tashi ka yi mata kirki a lokacin da ba ta yi tsammani ba, na abin da ba ta yi tsammani ba. In ta sake sai ka kame. Dama haka ne ai. Siyasa ne zamantakewa. In ta zubo maka tana maka nan kai ɗan kamewa, ta ji shakkun cewa kadda za ka sake ta. In ta kame kuma kai sai ka sake. Wannan ita ce rayuwar.
Muawiya yake cewa da a ce igiya ne tsakanina da mutane zare, ba zan yadda ya tsinke ba, radiyallahu anhu. Ya ce in sun ja sai in sake, in sun sake sai in ja. In ta yi fishi sai ka sauka. Kar ka yi yawan magana na abin da ka gani na kuskure a gida. Wani abun ma in an ɓata ka sa kanka kai ka gyara. Ka zama namiji, bi ma'ana namiji. In an ce namiji, ba wai ka yi fushi kai haya, a haƙuri da juriya. Da kuma duk abin da suka buƙata in kana da shi ka yi musu a lokacin da ya dace, amma ba kullum ba. Musamman ina nasiha ga samari da suke aure. Ba wai ka aure amarya irin satin farkon nan, irin wata ɗaya farkon nan, kullum ka fita ka zo da juice, ka fita ka zo da tsire, ka fita ka zo da wannan, ka zo da wannan. To yanzu ka koya mata ciye-ciye, ka sa ta zama 'yar kwaɗayi. Kai kuma wannan haya-haya ɗin nan yanzu wata 3, 5 ɗin nan sai ka fara sauka. Kwaɗayinta ya tashi, kai kuma ka sauka, ina za ku zauna lafiya? A lokacin da take so ɗin kar ka kawo shi sosai, sai ka kawo a lokacin da bata yi tsammani ba. Kuma ka girmama iyayenta. Ka nuna mata Allah kuke bi, zaman addini kuke yi. Kuma ka fahimci ɗabi'arta, me take so, me bata so. Ba aure kawai mai aure ba ne mu zauna ka dinga zuwa da leda a dafa ku ci ku ta, ba wannan kaɗai ba ne. Ka karance ta, ita wace irin mace ce? Mai kwaɗayi ce? Matsorociya ce? Muguwa ce? Mai son surutu ne? Mai son shiru ne? Mai yawan bacci ne? Mai yawan ciye-ciye ne? Mai yawan ibada ne? Duk ka sani, sai ka san kuma kai ya kake, ya za ka yi ku zauna da ita lafiya. Ita ma in tana so ta mallake ka, ta sauka daga ra'ayinta, duk abin da take so ta bari ta zo ga abin da kai kake so. Mai gida, za mu je anguwa? A'a, to shi kenan. Duk abin da ka ce a'a, kar ta tsallaka. Ba naci. Kuma ta iya magana. Kar ta tambaye ka lokacin da kana damuwa, ko kana da yunwa, ko kana jin bacci, ko kana sauri za ka tafi, ta ce za ta tare ka. Amma wasu matan kamar su suka halicci mijin. Abin da suke so idan ba a ba su ba ma ba za a fita a gidan ba. Ke kika aje ni? A kowace in mijin bai bata abin da take so ba, sai ta ɗauki makullin motar mijin ta ɓoye. In baka bani ba, za ka fita ba. Ke mata suna nan fa da yawa, zaurawa da budurwai suna neman miji. Saboda haka a lallaba mazaje a yau. Kar a tsananta musu. Wallahi yanzu haka akwai matar da tana Allah Allah miji ya zo, sadakin ma za ta biya mishi. To ana irin wannan, ke kuma an yi haƙuri dai ana zama da ke don alaƙa da iyayenki tsawon lokaci, mai yiwuwa kuma don an ɗan samu haihuwa. A lallaba dai a je kabari haka. To mata, ku kiyayi shirka. Idan ana so a shiga aljanna, dole sai an bar shirka. Mushriki ba zai shiga aljanna ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah kuma ya ce ba zai gafarta wanda ya mutu akan shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To mubayan da za a yi wa annabi ba za a yi shirka ba. Ba za a ɗora layu a wuyan yara ba. Yaro an haife shi a wannan maganin kaza ne, maganin mayu ne, maganin waye, a kwankwaso, a wuya, a hannu, babu wannan. A karanta kulhuwa da Falaki da Nasi. A yi musu ta'awiz ɗin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yake wa Hassan da Husaini ko? Wa yuzukum bi kalimatillahi tammati. A nemi Allah ya kare su daga sharrin shaidanun mutane da aljanu. Ala an la yushrikna billahi shay'a. Ba za a yi wa Allah shirka komai ba. Wannan dole sai an dage. Wanda aka yi kuma sai an tuba. Wanda aka binne kuma sai an tono. Ba kin je kin yi shirka ba, kin haɗa miji da kishiyarki, ko kin haraba tsakanin uba da 'ya'ya, kin yi wannan, ko kuma ka haɗa wannan da wancan, ka zo ka ce ka tuba kuma ka bari wancan ɗin yana existing, yana aiki. A'a, in ka tuba ka warware abin da ka yi ɗin. Alamar cewa ka tuba da gaske.
Mun ji na ɗaya. Na biyu, wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Mata za su zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ba za su yi sata ba. Sata na zahiri ko sata na ɓoye, sata kayan miji ko sata a gidan biki, sata sata ne. In dai abin na ba mallakan ka ba ne, ba mallakin ki ba ne, kika sa hannu kika ɗauka, sata ne. To mata su yi mubaya'a bisa sharaɗin imaninsu na mubaya'a, ba za su yi sata ba. Yau sata a cikin mata yana so ya zarce na cikin maza. Ko kuwa? Ka tambayi mata da suka halarci bukukuwa, wata an ɗauke mata jaka, wata waya, wata kuɗi a cikin jaka, wata takalmi. Kai, subhanallah, ba abin da ba a sata. To a kiyaye, wanda aka yi a tuba, in zai yi a mayar a mayar, wanda ba zai yi a mayar ba a yawaita nema wa ma abocin abin gafara, ko Allah zai yafe wa wanda ya sata. Saboda haka wala yasriqna, ba za su yi sata ba. Mace mai sata ba za ta yi daraja a gidan mijinta ba. Kar ku ɗauka, kar matan su ɗauka cewa mazajen su ba su san suna satan ba. Mutumin da babu ma zai je nema ya kawo, ya ajiye, kin ɗauka shi ne ba zai gane ba? Kawai dai haƙuri suka yi, tunda muna zaune da ke, jarrabawa ne, Allah ya jarrabe ni da ke, shikenan. Amma ba wai ba su sani ba ne. Akwai wanda yana zuwa yana faɗa, ya ce wallahi shi gashi nan ya gwada matarsa tana sata. Ina za ki je da sata? Wata fa tana Allah Allah ta samu mijin da zai bata loman da za ta ci da wurin da za ta kwanta lafiya. Ki Allah ya baki wannan duka, amma baki wadatu ba. To mata kada su yi sata, wala yasriqna. Za su yi maka mubaya akan ba za su yi sata ba. Sannan Allah madaukake ce wala yaznina, ba za su yi zina ba. Mata za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ba za su yi zina ba. Yau zina ya take? Ana sayar da ita ba farashi ko? Zinan ido. An sa maza suna zina, sun so ko ba su so ba. Mace ta fita da kaya tin fitted, ta yi tighten ɗin jikinta, ko ina ya fita a siffarsa, ko dai kayan shara-shara, ko ya yi matsi, ko ma wani wurin a buɗe, wasu wuraren a buɗe. Kowa yana gani, musamman akwai a cikin samari wasu, subhanallah, idonsu sai ka ce CC camera. In mace za ta zo, in sun kafa mata wani, wai shi zai nuna mata wai ki san ina kallon ki. Ko ba irin wannan kallon ne ake yi ba? Ki san ina kallon ki. Sai ya zira mata ido tukun tun daga nesa, yana kallon ta daga sama har ƙasa, har ta fara tuntuɓe tana tafiya. To mata su nisanci zina. Wajen zina, in muka duba ayar zina, Allah madaukake ce, "Azzaniyatu wazzani." Me yasa? Saboda sau da yawa mata idan ba su ba da haɗin kai ba, da ba zai yi ai zina da su ba. Kuma zina yana da hatsari. Yana da hatsari ga rayuwa, yana da hatsari ga addini, yana da hatsari ga mutunci. Saboda haka a kiyayi zina. A ayar Furqan ne ko? Walladhina yad'una ma'a Allah la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Ba sa yin zina. To su yi maka mubaya akan ba za su yi zina ba. Wata tana da aure, tana gidan miji, amma kuma tana da mazaje a waje. A kowace mata hayayyafa, ashe mijinta bayya haihuwa. Ta hayayyafa, miji yana cewa ‘ya'yansa ne, ashe shi baya haihuwa. Amma ƙarshe Allah ya fallashe ta. Wannan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne suka faru. Ni wanda na fara ji ma a ƙasashen Larabawa ne na ji.
Irin wannan suna nan da yawa. Saboda haka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wala yaznina. To bayyana tabarruj yana daga cikin abin da yake ja zina. Gaira mutabarrijatin bizina, haka Allah ya ce. Wancan wal qawa'id minan nisa'i ne ko? To ba ma qawa'id minan nisa'i din ba. Yanzu muna magana da shabat. Mace za ta fita, in ta shafa turare ta fita aka ji kamshinta, zunubinta kamar zunubin wanda ya yi zina. Mace ta sa turaren mai kama jikinta, ta wuce ma ta tafi, za ka ji turaren a hanya, ba ɗaki ba, ba a kan titi. To idan mutum ya ji turaren ya bi ta kuma fa, wa ya jawo? Saboda haka mace in za ta fita waje kar ta sa turare, ta sa rigan da kuma hijabin da za ta rufe jikinta, ya zama yana da faɗi, ya zama yana da tsawo, ya zama yana da kauri. Kuma idan aka zo ko da ana neman aure ne, a kiyayi ka'idar shari'a. Yanzu akwai wasu da suke bin wani salo, kuma tambayoyi suna yawan zuwa a kai. Mutum ya zo ya ga yarinya yana so da aure, iyaye sun yi magana, an biya sadaki, an sa rana ko nan gaba za a ɗaura aure. Sai zo ya ce da matar, yarinyar ko matar, "Ai yanzu kin zama matata." Sai su dinga fita zuwa inda suke so, su yi tafiya zuwa inda suke so. Ta zama tamkar matarsa. Ba abin da yake raba ta da matarsa a zamantakewa ko mu'amala tsakaninsu. To idan haka ya faru, kuma ƙarshe za a zo a ce za a zauna a ɗaura aure. To abin da kuka yi ɗin nan da sunan me aka yi? Akwai wanda fa bai da niyan auren, amma zai yadda ya zo ya ce zai yi tambaya, zai yi meye don ta sake masa. Ya je ya shawo kanta, a yi ta zama ana ta saduwa, ana zinace zinace, ana menene. Can daga bayan aka zo aka ji magana aure, sai ce shi ya fasa. Da jimawa na taɓa yin wani lecture na wani kaset na bidiyo da wata yarinya ta yi, shariti bidiyo alladhi hattama hayati. Kaset ɗin bidiyo da ya ruguza rayuwata. Mai yiwuwa wasu za su iya tunawa. Akwai wanda ya tuna? Akwai? Na? Barakallahu fi.
Kai a Hausa, ni na fassara da Hausa.
Barakallahu fi kuma. Ɗaya ya faɗi inda yarinya ta rubuta takardan, ɗaya kuma ya faɗi inda na yi lecture. Yarinya ce tana zuwa makaranta, in ta tashi tana tafiya gida da ƙafa. Wani saurayi kawai da ya ganta sai dinga binta, yana mata magana ta ƙi kula shi, yana mata magana ta ƙi kula shi. Sai ce, "Ai ni da aure nake son ki fa." Shikenan da ta ji zancen auren nan, shikenan ta sake masa. Sai ya ɗauke ta, ya sauke ta a kofan gida, lokacin dawowa makaranta ya kawo ta, har dai suka shaku. Sai nemi ta je ta ga inda yake. To lokacin da ta yadda ya tabbata za ta zo, sai ya shirya kyamara a ɗakin. Ta zo suka haɗu suka yi abin da suka yi, ya yi recording. Shikenan can ana nan, ana nan, ana tafiya, ana tafiya, ana zuwa, ana haɗuwa. Shi dai ya aje kaset ɗin bai yi magana ba. Sai ta kawo masa magana, "Ya maganan da kace za mu yi aure?" Sai ya ce da ita, "Insai amral zawaji ilal abad, ki manta maganan aure har abada." Bayan wannan abin da ya faru, sai ta tashi ta maka masa mari. Sai ya dariya, ya ce, "To bari mu je gida mana." Da suka je sai ya sa mata kaset ɗin. Tana ganin kaset ɗin hankalinta ya tashi. Ya ce, "To ki san kina cikin hannuna." Ƙarshe ba wai shi kaɗai yake lalata da ita ba, abokanansa yake haɗa ta da su. Ana cikin wannan sai kuma ya fara sake bidiyo ɗin. Wannan su gani, wannan su gani, har dangin yarinyar suka ga bidiyon.
Suka gaya iyayen, "Me kuke zaune kuke yi? Ga 'yarku abin da ta yi." Iyayen da suka ji ga abin da 'yar ta yi, don kunya suka tattara kayan suka bar garin. Suka bar garin, suka bar ta, ba su tafi da ita ba. Ita kuma da ta ga cewa wannan shine ya haraba ta da iyayenta, sai ta zo ta kashe shi. Sai aka sa ta kurkuku. To a cikin kurkukun shine ta rubuta wannan littafin, kaset ɗin bidiyo wanda ya ruguza rayuwata. Ta ina aka tashi? Ta neman zan aure ki. Ko? To ba kowa ba ne in ya ce zan aure ki zaki da shi. In ya ce zan aure ki, ga gidanmu, ga iyayena. Iyaye kuma da za su binawa ma, duk wanda ya zo ya ce yana son 'yarku, ba ya zo ba? Kun yadda da halinsa? Kun yadda da addininsa? Ana zuwa tambaya, ku yi masa wuf, shi ma ku ɗaura masa auren. Shi kenan. Saura me? Saura tarewa. In me zai yi, in me zai, wannan ya saura gare shi. Kaga bayan an ɗaura aure, duk abin da ya faru a cikin igiyar aure ne. Amma mutum ya zo ya ce ya ga yarinya yana so, za a ɗaura aure, to shi kenan an zo an ba da sadaki fa, to yaushe? Sai a ce mun sa rana nan da wata 10. Nan da wata 10? Wani wata 8? Kuma ba gari daban suke ba fa. Kullum za su yi magana, ana hira, wata ran a yi kuka, wata ran a yi jaje, wata ran, wata ran, wata ran. Saboda haka, sharaɗin mubaya'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wala yazni wala yaqtulna auladahunna, kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba. Ba za su kashe 'ya'yansu ba ta kowane irin nau'in kashewa. Na jahiliya suna kashe 'ya'yansu domin gudun talauci. Ana binne 'ya'ya da rai ko kuma a zubar da ciki. To har yau ma mata akwai wanda suke kashe 'ya'yansu. Wata tana zubar da cikinta da gangan, mijinta bai sani ba. Ko dai ta raina arzikin mijin, ko kuma tana da wata ajanda na idan ta haihu a gidan wannan mijin zai bata mata budget ɗinta. Saboda haka tana so ta zauna da shi ba haihuwa, in ta fita akwai wani program ɗinta. Saboda haka ba ta haihu ba. Wata kuma ta ce mijin baya kula da 'ya'ya. Wata tana ganin jikinta in ta haihu za ta yankwane, saboda haka tana so ta zama budurwa kullum. Ko ma me ƙadiyyar, haramun ne a zubar da ciki, haramun ne a kashe 'ya'ya, haramun ne a yi planning na family illa bisa shar'in da addini ya yarda. Ko dai matar tana samun laulayi, ciwo yana damunta, ko an yi mata CS, an yi mata aiki, an yi mata aiki, likitoci sun gane cewa yawan aiki din akwai hatsari, ko kuma mahaifanta akwai ko abin nan, kansa zai fito ko ya fito ko wani abu ne wanda in an bari zai zama hatsari ga rayuwarta, ko kuma haihuwanta din ya zama akai akai, ta haihu wannan bata shayar da shi ba ga wani ya zo, bata shayar da shi ba ga wani ya zo, to a nan sai a sa rata, in ta yaye wannan ta samu ciki. Wannan duka ba za a ce an yi laifi ba. To mata su kiyaye kashe 'ya'yansu, haka su kiyaye kashe 'ya'yan wasu, kamar yadda Allah ya ce, "Wala taqtulu anfusakum." Ba wai kanka ba, kar ka kashe wani, shi ma kamar kashe kanka ne. To wasu suna ba sa kashe 'ya'yan da suka haifa, amma suna kashe 'ya'yan kishiya ta wajen sa masa guba, ta wajen jefa shi halaka. Kuna ji daga lokaci zuwa lokaci irin abin da yake faruwa. To mata kada su yi haka. Allah ya ce, "Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin." Sannan mata za su yi mubaya ga manzo sallallahu alaihi wasallam akan ba su zo da wata buhtan ba. Al-buhtan shine babban ƙarya da aka yi kirkira, abin da ba a ji ba, ba a gani ba. Kanuri ya ce, in ji jana mana ji jana kurnu me in ka sa wuka a cikin ruwa ka ja, ka raba shi ne? To ƙarya ke. To kada mata su dinga yin ƙarya. Karki ƙarya a gidanku, Kar ki ƙarya ga wanda yake so ya aure ki. Wata bata isa ba za ta nuna ta isa, to haramun ne. Kar ki ƙarya tsakanin haɗa faɗa tsakanin wasu da wasu, ko a majalisu aka zauna, wacce ta yi kaza ko ta yi, karki faɗa, balle ba ta yi ba ki shirya ƙarya. Ko kuma ki zo ki cewa wata, ai na ga mijinki a wuri kaza yana dariya da wata, ita kuma ta kumbura, to ashe da ya bayya mana dariya a gida din, ashe yana dariya a waje. Ba ku san da haka ba ne, dama maza suna dariya a waje. Yawanci halinku ne yasa ba sa dariya a gida din. Inda ki masa abin da zai yi dariya, inda ki masa wani irin kwalliya wanda tun da kike gidan baki taɓa yi ba, ki zo kan kujera ki wani irin zama, yana shigowa ba ki sai lokacin da zai yi dariya ba. To amma ke kina nan tubus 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 kamar kankana da ya ji rana, zani a ƙirji, kafa faso, kai ba ɗan kwali, rabin da kitso rabin an tsefe kamar aljana. Yana zuwa, salamu alaikum, mai gida ka dawo ne, sai ta wuce kicin. Abin da ya zo da shi ba ta zo ta karɓa ba. Ta yaushe miji zai miki dariya? Amma mace mai hikima, wannan kuma yawanci yana faruwa a gidan da ba 'ya'ya da yawa, ba 'yan haya da yawa, daga kai sai ita sai 'ya'yanku. Yana salamu alaikum, yana buɗe ƙofa, ki tare shi. Aisha radiyallahu anha tana taron Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Tana tsayawa bayan katanga, yana shigowa ta kama shi. Kana zuwa sai kawai sai ka ganta tana zuwa a guje, ce bari ma ka zubar da shi a hannu. In an gama ba sai a ɗiba ba. Wani mai gida ne wai ya kira matarsa, ki zo da Allah. Sai ta ce na ɗora kayan miya fa akan wuta. Ya ce ba sai a ba da wani kuɗin cefanen ba, wancan ɗin ya ƙone mana. To wala yahtina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin. Kada mata su yi ƙarya. Ba laifi ba ne ta yi ƙarya tsakaninta da mijinta, wannan shari'a ta yarda. Ƙaryar miji da matarsa ko mata da miji na ne, wato na kaucewa fushin juna, na kawo gyara, wannan shi ake magana, ba ƙarya na cutar juna da shiga haƙƙi ba. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, hakan nan kuma za su yi maka mubaya'a akan ba za akan a nan Allah madaukake ce ba za su yi iftira ba baina aidihinna wa arjulihin, tsakanin hannayensu da kafafuwansu. Anan an faɗi hannaye da kafafuwa domin duk mutumin da zai yi aiki na sabon Allah sai ya yi amfani da wa'annan gaban, ko ka haɗa hannun da kafan gaba ɗaya, ko haɗa da hannun, shi yasa aka ce aidihinna wa arjulihin, ma'ana gabbai ake nufi gaba ɗaya. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, sannan ba su saba maka ba a cikin duk wani abu wanda yake ma'rufi. Wannan zikrul ami ba'da al-khas ne, duk abin da aka umarce su masu kyawun nan, to wannan ya zo ya game su. Duk abin da annabi ya ce ai ba za a saba masa ba. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, ba su saba maka a cikin abu mai kyawu ba. Daga cikin abin da ba za a saba ba, kar ai wa yara ƙarya, kar a fita daga gidan miji ba tare da izini ba, kar in an fita da izini ma a wuce wurin da ba a nemi izini ba, kar a kashe kuɗin miji ba tare da yardansa ba, kar a bar wani yana ɓata kaya ba a yi magana ba, kar wani ya zo ya shiga gidan miji ba tare da izinin shi ba. Duk waɗannan ababai da aka hana, wala ya asina kafi ma'rufin ya shiga ciki. To idan suka zo mata suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya akan haka, Allah ya ce fa bayi'uhunna, ya kai manzo kai musu mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, kuma ka nemi musu gafara a wajen Allah. Ana annabi zai yi mubaya'a kuma ya nema musu gafara. Mubaya'ar annabi sallallahu alaihi wasallam in maza ne za su yi musafaha. Duk wanda ya zo zai mubaya zai cappa ya hada hannunsa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma in mata ne mubaya su fil kalam, da magana ne, kamar da Aisha radiyallahu anha take cewa ma massat yaduhu sallallahu alaihi wasallam yada imra'atin qat. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shafan hannun mace da sunan wai zai karɓi mubaya ko wani abu. A'a, za su yi mubaya ne da magana, amma in namiji ne da musafaha. Wastaghfir lahunna Allah, kuma ya kai manzo ka nema musu gafara a wajen Allah. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne subhanahu Wa ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Allah madaukake ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tatawallaw qauman, da dai kada ku jibinci wasu mutane, ghadiba Allahu alaihim, da Allah ya musu fishi. Anan ghadiba Allahu alaihim mushrikai ne ake nufi. Wasu suka ce wa yadkhulu fihim dukhulan awwaliyan al-yahud, Yahudawa su ne kan gaba wanda Allah ya musu fishi, kada a jibince su. Kamar yadda muka faɗa a farkon aya, kada ka je kana bayyana musu asiran wato musulmai. Qad ya'isu min al-akhirah, da hakika sun fidda ƙauna daga lahira, kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai sun fidda tsammani daga cikin ma'abota kaburbura. Ma'ana ya isu min al-akhirah, su wa'annan Yahudawa sun fidda ƙauna a lahira, sun yadda ba su da rabo, shi yasa duk abin da suke so suke yi akan annabawan Allah da sauran bayin Allah. Kama ya isa al-kufaru, kamar da kafirai, min ashabil qubur, cikin ma'abota kaburbura, kafiran da suka mutu aka binne su a cikin kabari, su ma sun fidda tsammani akan su zo duniya su gyara aikin su. Wannan ɗaya fasara kenan. Wasu kuma suka ce qad ya isa al-kufaru, kamar yadda kafirai da suke raye sun fidda tsammani, min ashabil quburi, game da mutanen su da suka mutu an binne su. Wanda ya mutu an binne ba za su taba tsammanin cewa zai dawo ba. To su ma wa'ancan sun fidda tsammani daga rahmar Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyaye. Ya kamata mu tsaya haka. Allah ya sa albarkacin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Ƴan uwa, akwai ƴan uwanmu da suke bukatan addu'a, maza da mata da yara da manya, da bukatunsu iri-iri. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu. Kuma wannan jiya aka yi jana'izan sarkin mai girma gwamna ko a nan bayan sallar la'asar. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta wa sauran musulmai, ya sanya kabarinsu, ko kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Wanda suke neman aure, Allah ya ba su mata na gari. Mata da suke neman mazaje, Allah ya ba su maza na gari. Shugabanninmu na ƙasa ko na jiha ko na gari ko na da abin nan, shugabannin al'adu, muna roƙon Allah ya datar da su ga fahimta da dacewa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa kanmu akan bin Alkur'ani da sunna. Allah ya saukar da albarka a wannan ƙasa. Wayanda suke nufi mu da shari'a ko ina, Allah ya shiga tsakaninmu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. السلام عليكم.